Bismillahirrahmanirrahim. Mundo, babi na 91. Hakan yakan haifar masa da wata kasala gami da son kasantuwa kusa da mallakin ƙamshin. Zaune take a kan kujera hannunta saƙale da biro tana rubutu. Ido ya zuba mata yana bin shigarta da kallo. Sanye take da riga doguwa ta atamfa ta yafa mayafi alamar fita za ta yi. Sunglasses a fuskarta, wanda yake sake ƙawata fuskarta. Ta duƙufa sosai cikin abin da take yi sai dai jefi-jefi tana kurɓar tea ɗin da ke gabanta. Ba don tana jin yunwa ba sai dai hakan ya taimaka wurin ɗauke mata hankali. Zuciyarta ta rufe ba ta jin za ta saurari kowa ko shawarar wani a kan abin da take da niyyar aikatawa. Bai gushe daga kallonta ba yana jingine da ƙofar ɗakin, ya harɗe hannayensa a ƙirji. Yaushe soyayya ta mai kamu haka, son da yake jin na ratsa har jinin jikinsa? Yaushe ya yi nisan da har idanuwansa ke neman rufewa, yake jin duk abin da ke faruwa ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba, yake jin ko awanni ba zai iya ba tare da ita a duniyar nan ba. Takowa ya yi a hankali ya zo ta bayanta, tare da saƙalo hannunsa saman kafaɗarta, ya kwantar da kanshi ta gefen wuyanta. Idanuwanta ta lumshe, wani shauƙin ƙauna na ƙara ratsa ta. Sumbatar ƙasan wuyanta ya yi wanda ya sa tun daga ƙafafuwanta zuwa wuyanta ta ji wani irin yar. Sake sumbatar ta ya yi ya ce, "Kin gama?" Yawun bakinta ta haɗiya sannan ta buɗe idanuwanta ta ce, "Jiranka nake yi ka dawo zan tafi." Wanda ya shiga gaishe da Ummi ne da mahaifinsa ne suka saka masa albarka, ko Allah zai sa darajar albarkarsu ya ga haske a rayuwarsa, matsalolinsa su kau. Da kallon mamaki ya ce, "Za ki tafi ina?" "Wata duniyar da ba ka cikinta." A razane ya kalle ta, a take fuskarsa ta canza daga shauƙi zuwa ɓacin rai da damuwa, har ya bayyana a kan fuskar da ɗan ƙarfi ya ɗaga ta, ya ɗaura ta a saman tebul ɗin, yana bin ta da wani irin kallo. Kafin cikin kakkausar murya ya ce, "Kin san me kike cewa?" Zare hannunsa da ke gefen kafaɗarta ta yi ta ce, "Zama da kai ne ba na so. Na gaji ba na yi ko dole ne na zauna da kai?" Kamar ana zuba masa ruwan zafi haka yake jin zantukan nata. Wani irin rauni na son ta na shigarsa. Hannu ya kai ya riƙo haɓarta yana neman sumbatar ta. Da sauri ta kau da kanta gefe. Ido ya ƙura mata ya ce, "Please ki ce wasa kike Mundo. Don Allah ki faɗa mini." Sam ya manta ma ba watan April ake ba, ballantana ya ce wasan take mishi. Miƙewa kawai ta yi ba tare da ta kalle sa ba ta tattara takardun ta ce, "Wannan naka ne, sannan na gode." Hannunta ya riƙo ta tsaya cak idanuwanta na neman zubar da ƙwalla. Ta yi ƙoƙarin dakewa tana mayar da su. Cikin wata irin murya ya ce, "Wurin shi kike son komawa? Ko in ce ƙaunar da kike masa ta yi yawa da ba za ki iya zama da ni ba?" Gaba ɗaya zuciyarsa ta gama ba sa dalilin da zai sa ta rabu da shi kenan. Mundo sosai maganarsa ta ba ta mamaki, sai dai yanzu ba lokacin da za ta ji dalilinsa ba ne. Zare hannunta ta yi ta ce, "Idan wurin shi za ni za ka hana ni ne? Ki je sai dai har abada aurena ko igiya ɗaya ba zai fita a kanki ba." Ya furta kamar mai koyon magana, saboda tashin hankalin da yake ciki. Yana tsaye ya kasa ko dogon motsi har ta ja akwatinta ta bar ɗakin. Motarta ta faɗa ƙirar Marsandi 2021 ta fita daga gidan. Wasu zafafan hawaye ke zubo mata, ta kasa dakatar da su ko attempting share su. Saƙo ne ya shigo wayarta, ƙoƙarin tsayar da hawayen take ta duba. "Muna sake gargaɗin ki ki fita rayuwarsa, don har ke ba ki isa ki tsira ba." Sitiyarin motar ta daka da ɗan ƙarfi nan da nan idanuwanta suka fara rikiɗewa. Me kuma nake tsoro ne? Tun ina ƙarama haka na taso cikin kyara, ƙyama, tsangwama da tsoron mutanen rigarmu. Na sake tsintar kaina a wata rayuwar wahala a hannun 'yan uwana. Ta ɗan damtse fuska ta ce, "Yanzu na kai matsayin da na isa. Me zan na ji ma tsoron wasu, bayan lokaci ne da ya kamata na tsaya da ƙafafuwana na ƙwaci 'yancin kaina." A fusace ta yi ribas, ta sake taka birki. Hawayen kan fuskarta ta goge ta ce, "Ba zan taɓa yafe muku ba yadda kuka hana ni rayuwa, kuka raba ni da wanda nake so ni ma sai na zame muku ciwon ido. Tabbas zan nuna muku faɗin da ake cewa, ku guji fushin mai haƙuri. A da na yi rayuwar rashin 'yanci da shanye dukkan halayyar mutanen rigarmu saboda ƙananan shekaruna da rashin sanin ciwon kaina. Yanzu na yi girman da ba zan ɗauka ba. Ta murza kan sitiyari ɗinta tana ɗaukar hanyar gidan Danejo. Arab tun jin fitar motarta daga gidan daga tsaye bai san sanda ya kai zaune ba. Wani duhu yake jin na mamaye sa. Da farko ya ɗauka wasa. Miƙewa ya yi ɗakinta da sauri ya buɗe gurin kayanta ya ga ta kwashe kaya. Kenan da gaske take rabuwa za ta yi da shi? Jiri ne ya fara ɗibarsa.
Don dama ya fita zancen kamfani da gidan man shi, ko ina ya je ba sa'a. Sannan ya zo wacce zai samu sanyi a gunta ta mai haka? Me ya sa rayuwa ta zo masa a haka? Sai yake jin gara ya rasa dukkan abubuwan da ya mallaka a duniya, a kan ya rasa Munɗo cikin rayuwarsa. Mai ya sa ta zaɓi ta bar sa a lokacin da yake tsananin buƙatar ta? Ya faɗa son ta da baya ji baya gani. Tabbas so makaho kuma yin sa illa ne, ba wanda ya isa ya kauce tarkon shi. Ga shi ya faɗa tarkon so mai wuya. Da me wancan ya fi sa da ta zaɓi barinsa a kan shi? Dama har akwai namijin da za ta so ta tsallake ta bar sa, bayan tarin alƙawarurrukan da suka yi wa juna? Munɗo, don Allah ki dawo gare ni. Ko mai kike so zan mallaka miki. Abin da ya ci gaba da faɗi kenan. Tuƙi take kawai tana share hawaye a haka har ta isa gidan Danejo. Suna zaune a tsakar gida ita da Rahina suna cin gyaɗa dafaffiya. Yaron Rahina yana kwance a gefe yana bacci. Suna 'yar hirarsu sama-sama. Danejo na son shan iskar waje, kamar yadda ta saba tun riga. Rahina wacce fin rabi tunani take yacce za ta tunkari Salama da zancen mahaifin yaronta. Nokin ɗin ƙofar suka ji ana yi. Rahina ta miƙe tana cewa, hala almajirin nan ne, kin san ɗazu na ce ya je ya dawo. Ta yi maganar tana buɗe ƙofa. Da mamaki ta kalli Munɗo sai kuma ta saki murmushi ta ce, a'a Munɗo ke ce? Kasa magana ta yi sabida wani irin nauyi da take ji kanta na mata. Ciki kawai ta shiga tana tafiya tana jin wani irin duhu na sake gilmawa ta idanuwanta. Neman yin baya ta yi hakan ya sa Rahina riƙe ta ta ce, Munɗo subhanallahi, ba kya jin daɗi ne? Kai ta girgiza a hankali. Danejo ce ta taso tana cewa, a'a ke ce da daren nan? Kusa da ita ta ƙarasa ta durƙushe a ƙasa ta fashe da wani irin kuka mai taɓa zuciya. Kuka take iya ƙarfinta. Danejo kasa dakatar da ita ta yi nan ta fara tunanin ko Munɗo ta ji maganar sarƙa ne. Hannunta ta kama suka yi ciki. Ɗakin Danejo suka shiga, don ɗaki uku ne a gidan. Na Danejo shi ne mai gado, sai na Rahina da aka sa mata babbar katifa, sai kuma ɗayan wanda ba komai a ciki. Zama suka yi a bakin gado Danejo ta riƙo hannunta ta ce mene ne? Hannu ta sa ta share fuskarta ta ce, zan zauna a nan na wasu lokutan, akwai wani bincike da nake son yi. Da mamakin kalamanta Danejo take kallonta ta ce, kina nufin za ki zauna a nan ba gidan aurenki ba? A wane dalilin? Ido ta rintse ba tare da ta ba Danejo amsa ba ta kwanta a kan gado. Ta ja filo ta ɗaura kanta, tana jin wani irin ƙaunar Arab na ratsa ta. Da ta kewarsa. Shiru Danejo ta yi, tabbas akwai abin da ke faruwa, sai dai za ta bari sai da safe ta sake yi mata magana ta ji. Tana fita Munɗo ta ja bargo ta cusa kanta tana hawaye. Wayar ta ce ta fara ƙara. Cikin fushi ta miƙe zaune ta ɗauka tana karawa a kunnenta. Ta ji cikin kakkausar murya an ce, kin taimaki kanki da kika bar gidan, sai dai nan garin gaba ɗaya muke so ki bari. Don haka ki tattara ki koma inda kika fito. A kuɓule ta ce, in kuma na ƙi fa? Dariya ta ji an sa an ce sai ki shirya rasa kakarki. Ana faɗar haka aka kashe wayar. Da kallo ta bi wayar. Mutanen da suka san tana da kaka ba su da yawa a ƙasar nan. Me ke faruwa? Bincike suka sa aka yi ko kuma me? Miƙewa ta yi tsaye ta ɗan fara tafiya a cikin ɗakin. Daga yaushe aka fara bibiyar rayuwarta da ta Arab? In ba ta manta ba a ranar da ta san zancen mahaifiyarta ne, ko hakan yana da alaƙa da bibiyar tata da ake yi? To amma waye? Ta yi jim tana nazari, ta ɗan dafa saman goshinta. Danejo ce ta turo ƙofar ɗakin. Ganinta a tsaye ya sa ta ce, Munɗo lafiya? Zan shigo da mota ne na bar ta a waje. Tare suka fito ta shigo da motar suka yi wa Rahina sai da safe. Ita kanta Rahinan ganin Munɗo ya sa damuwa ta kama ta. A kan gado ɗaya suka kwanta da Danejo. Tana kallon ta ta ce, zan bar ki ki kwana yau, amma gobe da safe ki tattara ki koma gidanki. Zan koma Danejo, amma ki bar ni don Allah na kwana biyu. Da mamaki Danejo take kallon ta ta ce, Munɗo me ke damun ki me? A kan me za ki dinga abu kamar wata yarinya? Kin manta su waye Arab da iyayensa a gare ki? Ko me ya yi miki ba za ki yi haƙuri ki zauna ba? Wani abu mai ɗaci ta haɗiya sannan ta kau da kai, don ba ta iya musu ba. Cike da takaici Danejo ta ce, ba na son shirmen banza kin ji dai na faɗa miki. Ta yi maganar tana gyara kwanciya ta juya ɗayan gefen. Shiru ne ya ratsa ɗakin. Can kamar an matso ta sai ta ce, Danejo, ni kam Baffa bai ce miki komai akan wacce ta haife ni ba? Gaban Danejo ne ya faɗi, ba dai abin da Maccido ya ba ne ya sa ta bar gidan sabida tana ganin ba su yi wa Amma adalci ba. Daurewa ta yi ta ce mai ya faru?
Don ban taɓa jin kin nemi sanin wani abu a kanta ba. Shiru ta yi, hakan ya sa Daneji ta ce, "Bai faɗa mana ba, kawai hoto ne da sarƙa." Ki yi tunani Danejo, ko da wasa bai ce komai ba? Mundo ta yi maganar cikin rauni. Danejo ɗan jim kaɗan ta yi alamar nazari kafin ta ce, "Babu, sai dai kafin ya rasu ya ce ina zai ga wannan matar." Matar? Kai Danejo ta ɗaga ta ce, "Eh, mene ne?" Hannunta ta ɗan murza. In har mahaifiyarta matar shi ce ba zai ce wannan matar ba kamar wacce bai sani ba. Mene ne ke faruwa? Me hakan yake nufi? Jan hannun Danejo ta yi kan nata ta ce, "Kada ki saka damuwa don Allah Mundo. Kin ji, ki kwanta." Tashi ta yi zaune tana kallon Danejo a raunane ta ce, "Don Allah ki taimake ni gobe mu ajiye Rahina da safe a gida mu zauna a wani gurin. In muka je ni zan sanar da ke abin da ke faruwa." Kallonta kawai Danejo take, sai dai tana ganin tabbas abin da ke faruwa mai girma ne. Hakan ya sa ta kasa yi mata musu. Danejo kwance take ta lumshe ido sai dai barci ya kasa ɗaukar ta. Balle tana jin Mundo na ta juyi ta kasa barci. Ita kuwa Mundo tunani ne fal cikin ranta, ga rashin Arab kusa da ita da yake nuƙurƙusar ta. Wayarta ta kalla wacce ta kamo hoton Arab tana kallo, tana jin kamar ta shige cikin wayar, ta rungume shi, ta sumbace shi. Sam daren ranar ba ta rintsa ba, duk kuwa da yadda ake cewa bacci ɓarawo ne. A ɓangaren Arab wanda bai san inda kansa yake ba tsawon mintuna, cikin ikon Allah wani dogon numfashi ya ja yana buɗe ido. Ɗakin ya bi da kallo, komai da ya faru yana sake dawo masa. Hakan ya sake tabbatar masa ta bar shi kenan har abada, bayan ta gama dasa mai ƙaunarta. Su Ummi na zaune suna breakfast ya shiga bayan sun gaisa ya ja kujera ya zauna. Ya ɗau cup yana ƙoƙarin haɗa tea, wanda ya sa wa zuciyarsa cire ta ya manta da ita. Cike da tsokana Faruk ya ce, "A'a yau yaya gauranci aka tuno? Na ga ko da wasa ba ka cin abinci a nan saboda ƙauna." Kallonsa ya wanda hakan ya sa shi yin shiru. Kowa ya kula da yanayinsa, wanda tabbas za ka kula akwai abin da ke damun shi. Yana gama shan shayin, wanda yake jin tamkar maɗaci, ya miƙe yana neman fita. Ummi ce ta ce, "Arab, in ba sauri kake yi ba ina son magana da kai." "To," ya ce yana bin ta a baya. Hassan me ya bi bayan shi da kallo, tabbas akwai abin da ke damun shi. Ɗakin Ummi suka shiga ya zauna a ƙasa ta ce, "Dama cewa ne me zai hana Gwaggon Mundo a biya mata umara ita ma ta je idan na tabbatar ba ta ji daɗin barinta da aka yi ba." Cike da dakewa ya ce, "Bar su kawai Ummi. Sannan me ya haɗa gidan Mundo da Ammi?" Kallon mamaki ta masa ta ce, "Kamar ya?" Ajiye mata takardar yayi ya ce, "Ga shi ta ce a ba Ammi, wanda a iya sani na gidan da na siyar mata ne wanda aka sa Danejo." Gaban Ummi ne ya ba da wani ras, hankali a tashe ta ce, "Ina Mundon ko tana makaranta?" Miƙewa ya ce, "Zan wuce Ummi, akwai wanda zan gani, sannan ita ban san inda take ba." Kasa gane me yake nufi ta yi wanda har ya bar ɗakin ba ta kula ba. Can tana dawowa hayyacinta ta ga baya nan, da sauri ta fito da kanta ta nufi ɓangaren su. Babu motarta, ko makaranta yake nufi? Nan ta kira wayarta sai dai ta ji ta a kashe. Ciki ta dawo hankali a tashe ta kira wayar Rahina, sai dai ta sanar da ita tana gidansu. Mamakinta ne ya ƙaru. Ilham ta kalla ta ce ta kira Hanifa su ji ko Mundo tana makaranta, amma ta sanar da su yau ba su da lectures. Kallon Hassan ta yi ta ce, "Alhaji, ko za ka taimaka ka kai ni gidan Danejo?" Da mamaki yake kallon ta, sai dai yanzu yana ba ta girma da matsayi mai girma. Hakan ya sa ya ce, "Wani abin ya faru ne?" "Eh, mu je mu duba duk da ina fatan ba abin da ya faru." Suna zuwa gidan suka gan shi a rufe da kwaɗo ta waje. Kiran Arab ta yi ta ce, "Arab, ba na son shirme, me ke faruwa, ina Danejo? Ba ta gidanta?" Ya yi tambayar da mamaki. "Ga mu a ƙofar gidan ba ta nan." Hannunsa ya dunƙule, lalle wato da gaske rabuwa za ta yi da shi, kuma ta yi nesa da shi. Mahaifin shi ya bar Ummi yanzu shi ma matar shi ta bar shi. Tabbas ko son ta zai kashe shi ba zai neme ta ba. Rai a ɓace ya ce, "Ummi, ku koma gida, ki bar su su yi abin da suka ga dama don Allah." Yana kaiwa nan ya kashe wayar. Gaba ɗaya ita ta kasa gane me ke faruwa. Mene ne hakan lokaci ɗaya? Mundo kuwa tun asuba suka tashi Rahina suka kai ta gida, ita da yaronta, ta ce za ta dawo daga baya ta ɗauke ta. Ba ta tambaye ta dalili ba don ce mata ta yi tafiya za su yi da Danejo. Ita dai Danejo ta yi shiru a mota jira take su je inda za su, ta san me ke faruwa. Mundo ta wuce can cikin Kurna. Fakin ta ta zare SIM ɗin wayarta ta sa wani sabo sannan ta kira wani mutumi ta ce muna kan layin. Ba su jima ba sai ga shi ya zo da mashin ya ƙara luluka su ciki.
Bakin wani madaidaicin gida ya kai su ya ba ta key, sannan ya juya ya tafi a kan inda wani abun ta sanar mai. Almajiri ta kira ya taimaka musu da tura gate, ta sa motarta a ciki. Gidan ba komai a ciki. Ta kalli Danejo ta ce, tunda mun ɗauko ƙaramin gas da kayan abinci, kin ga katifa kawai za mu nema ko tabarma. Rai a ɓace Danejo ta ce, ba na son shirmen banza da wofi. Na faɗa miki. A wane dalili za ki baro gidan mijinki ki dawo ki zauna a nan? Wallahi kar ki sa raina ya ɓaci, kin ji na faɗa miki. Kallon Danejo ta yi wani rauni ya sake taso mata. Dauriyar da take ƙoƙarin yi na son barinta. Zama ta yi a ƙasa ta kwashe komai ta sanar da ita. Hankalin Danejo ne ya tashi, sai dai ta daki bayanta da ƙarfi ta ce, a kan me ba za ki faɗa wa mijinki ku haɗu ku nemi wanda yake yi ba? Tana hawaye ta ce, ta ina bayan ina ganin komai nashi zai tarwatse saboda ni. Amma wani tsinannen ne wannan wanda yake da ƙarfin ruguza kamfani ɗin Arab. Cak Munɗo ta daina kuka, nan da nan ta ja yatsun hannunta tare da ɗan maida idanuwanta gefe. Ta kalli Danejo sosai ta ce, haka ne, duk wanda yake mana wannan abin to tabbas yana da matsayi mai ƙarfi. Arab shi da yake da kuɗi in har wani zai illata shi to tabbas matsayin shi ya girma sosai. Gaba ɗaya kalaman da ake faɗa mata a waya take sake tattarowa. Tabbas ita ce ba a son gani, tun da gashi garin ake so ta bari. Kallon Danejo ta yi ta ce, Danejo, hoton da kika ce Baffa ya baki yana ina? Ko har yanzu ba a gan shi ba? Ina ji kamar akwai wani abu da ya kamata mu duba. Kai Danejo ta girgiza ta ce, ban gan shi ba. Bayan na koma ɗaukar kayana a gidan, Uwaliya da na tambaye ta ita ma ta ce ba ta sani ba. Wataƙila ko an share sa. Amma Danejo ba ki ɓoye sa ba ne har ta yadda za a iya share sa? Shiru Danejo ta yi kafin ta ce, a'a, cikin durowa na saka kuma tana da makulli, don tun da na zo ma a nan yake. Munɗo kai ta girgiza ta ce, idan har cikin kayanki yake ba a rasa komai ba sai hoto, kuma abin da yake cikin durowar da makulli.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu.
Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number. Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan number ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.